Alhaji. Ya gajiya.
Ya gajiya. Akwai sababbin fina-finai?
Akwai sababbi, ga su Tumbin Giwa.
A amma na mutum ne.
A ita ce yayi. Eh wallahi daga shi. Ga wasu kuma sababbin fa. Amma ba mutum ne bai.
In dai ba ta ciki, ai ba ka san ba na
Gaskiya ne. Eh. 900 kenan.
Sallamar so, sallamar so.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da zuwa. Kar ka zauna. Mu je ciki ka ci abinci.
Aiki da ai dole mu
Ni in kana ce min ranke daɗe ɗin nan, sai in ji ni tamkar 'yar sarki.
Ni kuma wa?
Yarima ɗan sarki.
Ki ne ke faɗi gaskiya ko dai tamkar bawa?
Ina ma dai laifin bafade.
Aha, yanzu ake kin faɗi gaskiya. Wato ke 'yar sarki, ni kuma ba faɗi ko? Shikenan.
Ba haka nake nufi ba. Zo mu je ka ci abinci zan gaya ma me nake nufi.
To.
Wannan fa?
Wallahi filafilai ne na siyo ɗazu. A da zan dawo. Kin san gobe hutu, so zan zauna ta kallon su. Har dai asuba haka sannan in kwanta.
To ai na kamar fim ɗin wannan yarinyar ne.
Maryam Ahmad ba? Ai ni biki san wani abu ba. Ai ni in kika na siyi fim, to ki tabbata ita ce a ciki. Amma in ba ita ba a ciki gaskiya ba na iya siya.
Wannan abin ya fara yin yawa fa.
Kamar ya?
Abdulhakim, ya kamata ka rage wasu abubuwa da kake yi akan wannan yarinya. Duk wani fim da zai fito nata, ka sani. Duk wani mujalla idan aka ce da labarinta, za ka siyo ka kawo shi gidan nan.
Kar ki samu wata barazana akan haka. Ni fa ba wani abu ne tsakanina da ita illa dangantaka ta 'yar wasa da kuma mai ƙaunar 'yar wasa. Shikenan.
To ya kamata dai, don Allah a rage wannan abu. Ka ji?
Ba a ji sallama ɓarawo ba ya shigo. Ikon Allah, ba a ji sallama baƙo ba ya shigo gida.
Wannan su ne wanda aka sun kammala.
Ok, to shikenan zan duba anjima. Eh, amma jima na. Ana ɗan dawo. Kai ne na ga kana mu'amala da masu yin fim. Dan rana na ga wannan jarumin Lawal Ahmed ya zo gurin ka.
Eh.
To dala ban san ko zan iya samun lambar wata jaruma mai suna Maryam Ahmad ɗin nan.
Za a samu. Eh, zan buga Tanima a kawo waya. Insha Allah zan samu saboda ba a rasa lambobi a wurin. In Allah ya yarda.
Zuciya ta zama taurari, sallamar so ne amsa. Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama. Bara nake ni maula komai ka biɗa ni zan yi ma. Idan idona na ƙwallo kar ka dama ni zan share.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Fadila. Fadila. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Haba, ni fa in ce kamar na ji sallama.
Ya ɗauka. Lafiya lau, na ɗauka ma wanka kike.
A sallah nake yi.
Sallah kuma Fadila war haka? Me kike hadda zai ɗauke miki lokaci kike yin sallah da wuri?
Wallahi ni ma ban san lokacin sallan ya ƙure ba. Ina wasu 'yan ayyuka kawai su ganin lokaci ya wuce wallahi.
Gaskiya dai ko ya kamata ki san cewa babu wani abu da muke da muhimmancin da yafi yin sallah. Sallah ki daina wasa da sallah.
Me zan gani? Me zan gani, Abdulhakim? Abu na gani kamar gunki. Abdulhakim, wai tsaya in tambaye ka. Wai dan Allah dan Annabi yaushe zaka san daraja ta ka ɗauki matsayina a matsayin matarka a cikin gidan nan? Yaushe zaka san cewa matarka tana da bala'in kishi a cikin gidan nan, Abdulhakim? Akan me zaka ɗauko hoton mace ka kawo min shi cikin gida, Abdulhakim?
Haba, banda ke da abinki Fadila. Na sha gaya miki. Ai ba wani abu ne tsakanina da baiwa Allah na illa ƙaunarta kawai da nake gani dan ina ganin ta a fim. Ni fa a kullum abin da nake so ki fahimta kenan.
Ok. In fahimta ko? To kai bara in fahimtar da kai yanzu.
Ke Fadila! Ke Fadila! Kar ki soma, kar ki soma. Kar ki soma. Ya kike abu kamar da ta raba hannun riga da hankali?
Oh, akan wannan kake daka min tsawa?
An daka miki tsawar.
To tsaya ka ji in gaya maka. Ina cikin gidan nan, na rantse da girman Allah ba isa a shigo da hoton mace a ce za a manna min shi a cikin ɗakina ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi.
To ina so ki san cewa ke huruminki bai baki dama da har zaki ce wai zaki juya ni a gidan nan. Ki abin da nake so in yi ki hana ni, wallahi ba zai yi ba. Kin gane ko? Kin fahimce ni? Saboda haka in zaki shiga taitayinki ma gwanda kin shiga taitayinki. Hoton nan kuma kake sake ki yaga min shi. Kin ga ita Maryam kanta ba hotonta ba, in na ga dama zan kawo ta gidan nan. Muddin aure shi zai zama jagorar zuwan ta gidan nan. Kin fahimta?
To tsaya ka ji in gaya maka. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ɗauko 'yar iska karuwa 'yar fim ka ce za ka auro min ita a matsayin abokiyar zamana, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai wallahi bayan raina ba za a taɓa yin shi ba wallahi.
‘Yancinki da matsayinki na matata ba zan ƙwace miki shi ba. Amma ina so ki san wani abu ɗaya. Ni ba zan taɓa buɗe bakina in kalle ki a matsayinki na matata ta sunna in ɗauke ki in ɗora ki a sikeli ɗaya da wata in auna ku ba, ba zan yi wannan ba. Amma wallahi tallahi daga yau sai yau in kika sake maimaita irin wannan abin, wallahi sai kin gane cewa masifa da bala'i kansu ana haifata ina dira suka bar gurin.
Ba gogewa ba, kai abin da ya fi gogewa, amma idan ka isa ka ajiye hoton in sake ganin shi, wallahi abin da ya danganci hoton wannan 'yar iska bai isa ya zauna a cikin gidan nan in kalle shi, wallahi duk sai na yi ɗaiɗai da su gabaki ɗaya mu zuba ni kuma da ni da kai ka gani.
Da fatan ina magana da shahararriyar jaruman nan ne, Maryam Ahmad. To, ya aiki? Eh, ko da ke na san dai aiki yana da yawa a gurin ki in aka yi la'akari irin filafilan da suke fita naki a kasuwa. To ina fata dai ba cin aikin kike ba yanzu. Ok, to shikenan. A gurguje dai dama na son gabatar miki da ko ni waye. Sunana dai Abdulhakim Abdulhakim, amma wasu kan kira ni AA. Eh, ina aiki tare da Masha Allah Estate Agency. Ƙwarai. Eh, a nan garin Kaduna ba? Haka ne. To dama na kira ki ne dai kawai dai in nuna miki irin ra'ayina a kan ki saboda irin filafilan ki da nake kallo. Kusa akasari ma dai gaskiya an babu ki a fim mawuyacin abu ne in kalle su. Eh, haka ne. To, na gode, dama na ce dai bari in kira ni mu gaisa, kuma inda hali in akwai wuri a wayarki ko za ki iya saving number na saboda mu dinga magana haka akai akai. Da kuma wasu 'yan shawarwari da za ka bayarwa akai akai. To, na gode. To sai an jima ko?
Ni wallahi kana ban dariya. To menene abin da hankalinka zai tashi a wannan? Saboda ka riga ka kama ni a hannu. Gwamnatin ka dai yana na daure, ba wanda zai turgude shi ya faɗi.
Ai baki gane abin da nake nufi ba ne ba. Ni na fi so a yi auren nan hankali na sai fi kwanciya. Ko ba haka ba? In ba haka ba, ba yau samarin wannan izo duk da ma wai an kai kuɗin gaisuwa, amma duk da haka wannan ya zo yau, gobe wannan ya zo, ai dole hankali na ya tashi.
Ha'a, to kai suwa ka gani?
Irin su o'o suna yawo a nan wajen? Ke ko haɓa.
Cut.
Ya aka fita da out of line. Na zuwa. Da Allah da Annabi ku mai da hankali akan abin da sirri ya faɗa. Eh, ina jinki.
Minti 1, darakta. Zan je ɗan gyara miki fuska.
Hello? Ok, tana aiki ne amma bari in bata.
Hello? Eh, ina gajiya. Alhamdulillah aiki alhamdulillah. Wallahi yanzu haka ma muna kan yi ne.
Kun ga da Allah ku ɗan yi sauri, kun san aikin nan.
To shikenan zan kira ka ina aiki kaji na gode yawwa.
Ah, zo mana. Zo ki zo. Ya na ga ki raba mana abinci yau bayan kuma tare muke cin abinci.
Na ci nawa.
Kin ci naki bayan tare muke cin abinci da ke?
Wannan kafin in fuskanci ɓacin rai ne da wasu abubuwa a cikin gidan nan.
Wani ɓacin rai kuma kika fuskanta a gidan? Daga jiya zuwa yau don na ga jiya ma tare muka ci abinci.
Kafin in saurari wayarka da budurwarka cikin dare ne.
To ai in dai wayar da muka yi da Maryam kika saurara. In kin saurari hirar da kyau ne, za ki ji ban faɗi wani abu da zai ɓata miki rai ba haka dai.
Yaushe za ka gane cewa mai gona baya son kowane irin ƙwaro ya raɓi gonarsa? Ko kuma ka sani ne kawai ka take?
Wannan magana tana da muhalli ne in har ƙwaron nan illa zai ga yabanyar wannan mai gona.
Ya mutum zai iya bambance ƙwaron da zai mai illa da wanda ba zai mai illa ba? Ko kuma idan ka je siyan maganin kana bambance cewa wannan ga mai illa ga mara illa a ciki?
Yanzu ki a tunaninki maganin da kike yi zai kashe ƙwaron ne kawai? Ba kya tunanin cewa zai iya kashe yabanyar taki? To gaskiya in dai magana ta ne da Maryam, wanda ma ki saki ranki ki daina ɗaga ki kanki hankali domin ni babu wani abu tsakanin da ita. Kawai kallon ta nake a fim kuma take burge ni shikenan.
Dan Allah ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah. Ya haƙuri.
Amma ke baki da hankali. Ba kya gani ne ko kuma ba kya aiki da hankali ne da kina kallon mutane zaki bangaje su?
To amma na ga na baki haƙuri kuma kika ce kin haƙura ko?
To an ƙi haƙura. Allah ya taimake ki ma biki man barna ba wallahi da sai kin biya ni.
Haba malama, an baki haƙuri, an baki haƙuri, kin ki haƙura. To da ba ko dai akwai abu a ƙasa ne mu sani ba.
Dalla gafara can ke kuma asuwa ƴar kore.
Zo mu je dan Allah nake ji taɓin hankali ne da ita.
Taɓin hankali ta gida da kika baro ita ce ke da taɓin hankali ba ni ba.
Zo mu tafi kake.
Muna so mu ji takaitaccen tarihinki da kuma a ina aka haife ki.
To ni cikakken sunana shine Maryam Ahmad, kuma an haife ni a garin Bamaina da ke jihar Jigawa ranar Sallar Layya ta shekara 1988.
Kina dira kika fara cin nama kenan. Jama'a masu kallon mu, kuna ji yadda firar mu take kayawa tsakanina da jaruman mu ta yau mai suna Maryam Ahmad kenan.
Me haka?
Wai yaushe za ka daina cusa min baƙin ciki a cikin gidan nan ne? Yaushe za ka ɗauke ni a matsayin matarka? Ka daina cusa min baƙin ciki a dalilin wannan shashashar.
Fadila, kin san matsalar?
Har yanzu akwai abin da kika kasa fahimta. Abin da ke kamata ki gane shine tsakanin da baiwa Allah nan ba wani abu balle illa dangantaka ta mai ƙaunar jaruma da kuma ita jaruma. Shi kenan fa, ba wani abu ba.
Ba zan fahimta ba. Shine duk wani motsinta ka sani, duk wani abun da ya dangance ta ka san ina za ka same shi, ka san ya za a yi, me take ciki, wani irin hali za take ciki, sannan ka ce min wani abu.
To shikenan. Ban damu ba in baki fahimta ba. Amma abin da nake so shine ki gaggauta ɗaukewa kanki wani abu sabo da kika fara a gidan nan. Wannan abun kuma shine ɗaukar doka a hannunki. Kin yi min yanzu na yi haƙuri. Wani lokaci in kika yi min raina ya ɓaci, ke ma zan iya ɓata miki rai.
Duk akan ta kake gaya min cewa raina zai ɓaci? Kar ka manta fa, ni ce fa fadilarka.
Ba Fadila ta bace. Fadila ta ba za ta iya zuwa ta same ni ina kallo ta ƙwace remote a hannuna ta kashe TV ba. Fadila ta ba za ta tsaya tana ɓaɓatu akan abin da babu shi ba. Fadila ta ba za ta iya irin wannan abin da kike yi ba. Ki mai da kanki fa kamar lusa. Wato yanzu gaba ɗaya baki bace, wani abu ne nake gani ya shiga cikin ki iya mai.
To bari in tambaye ka. Wai kai ne babu kai, ko kuma ita ce babu ita, ko kuma ƙaunar da kake mata ne babu? Ina so in ji. Wanne ne a ciki?
Na ji. Amma yanzu ki kunna min TV in ci gaba da gani.
To ba zan kunna ba. Kuma ba a isa a kalli hirar wannan shashashar a cikin gidana ba. Ba za a kalla ba. In kwa ka kalli wannan abun, sai dai idan za ka min tsinannen duka a cikin gidana in kwanta jina-jina tukuna, sai ka zo ka zauna sai ka kalla.
Ai kin ji abin da na ce miki, lusara ce ki. Abin da yasa na gaya miki haka kenan. Saboda ni a kanta ba zan iya dukan ki ba, balle a ce akan hirarta.
Ban so ki min mummunar fuskanta ba. Ya zana fifita wata
Ka gano kuwa?
Shi dai nake ɗan bincika a hankali.
Me problem ɗin ne wai ni?
Gaskiya na rasa abin da yake damun wannan mota.
Wannan motar dan Allah dan Annabi ya kake so ni da ita? Ni mota da ta ba da matsala.
Ban so ki min mummunar fuskanta ba. Ya zana fifita wata kice tafi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malama Maryam, na gajiya.
Lafiya kalau, ya gida?
Lafiya da kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Ah, mota ku ta samu matsala ne?
Wallahi muna tafiya kawai ta tsaya.
Okay. Sunana AA wanda muke waya.
Oh, haka ne fa. Gashi mun haɗu, ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ya lafiya lau. Amma anya ba zan rage miki hanya ba ko da wani restaurant ne haka mu je kafin a gama gyara motar? Tunda na ga mutane suna nema su ɗan taru.
To shikenan.
To kin ga, tunda dai abin ya kasance haka, ga yara sun fara taruwa a nan, ya kamata ki tafi so da in na kira makaniki ya gyara mun sai yanzu in same ku ko?
To shikenan, hakan za a yi, nagode.
Kin san abin da ke damu? Da aka gama maganar auren mu, dan yanzu ɗaura aure kawai ya rage.
Da kana sha akwai wani bayan kai ka?
To kin san na san halin ku mata. Kin san ku Allah ya muku yaudara a rayuwarku. Koko?
A'a, an ba mu da yaudara, mai riƙe alƙawari.
Ke me haka? Saboda kin ga ƴan wasan Hausa sai ki bi ki ruɗe, sai bai taɓa ganin mutum irin ta ba ne? Me haka?
Kai ba haka ba ne ba.
Mijin ƙawata ne fa.
Mijin ƙawarki? To me naki?
A kamar ya sai me ba zan taya ta kishi ba.
To ba rayuwar ta ba ne?
A'a, ba ni ban yarda da haka ba ne.
Ku fa masu shirye-shiryen fina-finai haka rayuwar ku take ko kullum sai ɓuya. Na ga kin iya da a zauna a can sai na aka shigo.
To ya za a yi? Ai kai yanda za ka fita ka je kai harkokinka a waje, mu yan fim ba mu isa mu haka ba. Ko me muka yi mu fa baya da sirri ne, ko me muka yi yana waje. Ai ba mu isa ba.
Wallahi. Ai na ga alamu saboda na ga inda kika tsaya ma a wajen mota ki mutane sun dan fara zatsayawa haka.
To ka gani? Yanzu kuma wannan abin kiris ake jira sai ka ci za a gan shi a cikin mujalla.
Haba da Allah. Yanzu wannan sai a buga mujalla?
Kwarai kuwa.
Lallai.
Ka ce harkan estate agency kake go?
Eh. Wani abu ne?
I wallahi fili nake so.
Kamar na miliyan 2, 3 ko kuma?
A kai ana maka maganar rabin miliyan kana maganar miliyan 2 ko 3 wace ni? Shikenan.
Kashi ne burina son wannan da bani na gwanin wata gaza lalle hankali ba ruɗani. Takun ƙauna zan wa gwalilin wata mai kwale.
Fadila, Fadila.
Ah, Sadiya.
Ya garin?
Lafiya kalau, ya kike?
Lafiya.
Daga ina kuma?
Wallahi na je nan makota ne.
Lalle.
Duran nan kwa nake neman ki.
To, me ya faru? Ke dama ba a haɗuwa da ke, ba a zuwan 'yan gulmace gulmace ya fito daga gurin ki ba. Dan Allah ki daure ki aure ko ki ma ki daina wannan
Wanda zai aure ne kai ne restaurant na ga mijinki shi da Maryam Ahmad wannan yar fim ɗin nan.
Mijina.
Mijinki kuwa.
Da Maryam. Wayyo Allah na shiga uku. Kai. Ni da ma ai masifar da take damuna yanzu kenan a cikin gidana, ba ni da wani tashin hankali ni yanzu in ban da na Maryam. Ta ishe ni, ta addabe ni a cikin gidana ni ko kuma bani na san me zan yi. Kwanciyar hankali an daina samun shi a cikin gidan nan, an dinga samun tashin hankali da bala'i kenan yanzu muka fara mu zuba ni da shi.
A zuciya ta sama yayi sallamar so ne amsa nuna ƙauna ga masoyinka.
Taurari sallamar so dai amsa. Nuna ƙauna ga masoyi.
Assalamu alaikum. Ya lafiya, wani abu ne? Fadila, magana nake.
Abin da kake tunani ka tona ka binne, to shi aka tono min shi. Har cikin gidan nan an zo an gaya min abin da kake yi.
Kamar me kenan da naimi?
A shirya ma fitar da kake, abin da kake zuwa kake kenan. Ɗaukar wannan ƴan fim ɗin kake zuwa kake kai ta restaurant ko? To an gan ku kuma an gaya min.
Abin ya zo da sauƙi ai, tunda dai restaurant muka je ba hotel aka je aka
To waye sani ma? Waye san cewa daga restaurant ɗin kun wuce hotel? Ai kaɗan daga cikin aikinka.
Ban yi mamakin da abin da zaki ce ba, domin na lura cewa gaba ɗaya kin raba kanki da hankali. Kin zama yadda kika san mahaukaciya. Mahaukaciya ma karya mai haushi. Yasa kike faɗan duk ana abin da kike faɗa.
Ko me zaka ce ka ce? Sai haka ji kuma in gaya maka. Duk abin da ya dangance ta a cikin gidan nan, hatta ya zuwa ga kan hotonta, mujalla, wata tsiya, wata jarabar ta da ta ishe ni a cikin gidan nan, gabaki ɗaya na haɗa na babbaka su, na sa musu wuta na ƙona.
Kin sa wuta kin ƙona?
Kuma a yanzu ni da kake ganin na daidai nake da kai kanka isa maka wuta in ƙona ka.
Fadila, na ga alama kin haukaci. Amma kake tura ni jikin bango ni kaina in haukaci, domin in na haukace wallahi ba za ki ji daɗin haukata ba, sai kin gwammace da baki nuna min take hauka ba wallahi. Kin gane ko? Wannan abin da ke ni fa ban ga amfaninsa ba. Kuma ina ɗaga miki kafa ne ba don wani abu ba, sai dan ina tausaya miki, kuma na ga akan mijin kike yaƙi ba akan komai ba. Amma tunda abin nake zama haka, zan nuna miki cewa ni nake da iko da gidana, baki saki juya ni ba.
Sai me? Dan na ƙona sai me? Wata tsiyar ce? Karkarinta ka ce ni, ka ce min je ki na sake ki. Sai me? Na huta da masifa da bala'i da ke cikin gidan nan da nake ɗauka a kaina.
Kin ga wannan mutum da ke magana? Ba hotonta ba, ina ga dama ita kanta zan iya ɗauko ta in kawo ta gidan nan, kuma babu yadda zaki. Kuma yanzu a ce akwai wani abu da yake tsakanin mu wanda nake ke biki san ɓoye miki, wallahi ya kamata ki san cewa in akwai wani abu zan bayyana miki shi ƙarar ki gani. Ba kuma abin da yake. Daga cikin abubuwan da kika ƙona, fim ɗinta, magazin ɗin da take ciki, hotunan da muka ɗauka tare da kome, dukkansu zan koma in sake su sababbi. Dan Allah dan Annabi, in kin haifi 'yar halak ki sake ƙonawa ki gani. A lokacin zaki gane cewa baki da wayo. Wallahi sai na nuna miki iyakarki a gidan nan.
Ka siyo su ka kasu cikin gidan nan, ni kuma niyyata tana nan na ƙonawa. Kana shigowa da su cikin gidan nan, ni ma ina ƙara sa musu wuta in ƙona, mu zuba ni da kai. Sai me? Karkarin ta me? Karkarin ta ka ce ka sake ni. In ko ka sake ni sai me? Sai me?
Abun ma bai kai ga haka ba.
Masifa da bala'i.
Abun ma bai kai ga haka ba.
Ni in huta wannan jaraba da masifa.
Eh.
Iyakacin ta ne kenan.
Abun ma bai kai ga haka ba, amma dai ko zan sake dawo da su. Dan Allah dan Annabi, kar ki daure, kar ki sake ki fasa aniyarki. Ki abin da ke tunanin zaki.
Ai kai ma ka sani.
Wallahi sai kin raina kanki a gidan nan.
Ai kai ma ka sani tunda na ce zan yi sai na yi, babu kuma wanda ya isa ya hana ni a cikin gidan nan, sai na yi duk abin da na ce zan yi, ka kawo ka gani.
Wallahi yau ban je location ba, ina dan so in dan huta ne a gida haka. Na ga shooting ne, na yi aiki, na yi aiki, wallahi na gaji, na ce ya kamata in dan huta wallahi.
Gaskiya dai to, ya aka yi?
Na ce bari in dan zo wurin ki yawo. Madam, kin gane? Akwai abin da nake so in faɗa miki ne, to na ga bai kamata a ce ina tsaya ina ta zage-zage ba ko ina ta rara gefe, kin gane? Madam, san ki nake. Har cikin zuciya na san ki nake wallahi tallahi.
Mansur kenan. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni ba zan iya soyayya da kai ba.
Ha, kaman ya fa?
Kamar yadda na faɗa, ka duba wa'annan 'yan matan gaba ɗaya ka gama soyayya da su, duk kai soyayya da su, su Ruwai da Umar ɗin nan, su Lubabatu Ibrahim, wannan yarinyar ma ta mai makeup ɗin nan ita ma haka. Sannan ni yanzu ka zago ka zo ka ce wani wai sona kake, ha ba ai ba zai yi ba.
Wallahi daɗi ba wai Mansur ɗin da kika sani ba ne. Na canja wallahi, ni auren ki nake so ne. Ni yanzu ma kina yadda wallahi zan iya sawa a turo gidanku. Wallahi madam.
To ni dai kaga zan yi tunani kuma zan yi shawara, ka bani lokaci ka ji zaka ci.
Kar ka damu ni zan share rufin asiri da kamala wannan Allah ne zai yi ma. Lalle yau ne dace da sa.
Ga takardun filayen su ne a cikin nan. Komai da komai na ciki an kammala. Kuma gaskiya fa kin yi dace.
Allah ko?
Allah inda aka siyo miki filin ba? Ai guri ne mai daraja.
Wato nan da ɗan lokaci ma in kika ce zaki irin sai da filin zai iya ninka kuɗinsa, balle kuma a ce shekaru. Ha ba bayan shekaru kuma ina jin aka gaya miki kuɗin filin ma aka taya sai kin daka tsalle dan munna.
Kai eh, kai dai kawai ka ce kana min zaƙin baki irin na 'yan kasuwa.
Ina magana zaƙin baki bana. Ai inda ake zaƙin baki in ba a sai da abba ne, amma daga an sai da filin na kuma mai magana zaƙin baki a ciki. Har an shi kuɗinsa.
Hello? Yaya aka yi ne Kamala, an dace? Oh my God. To ka gani, bari zan yi tunani zan kira ka. Ka ji wai ba a samu hotel ɗin nan ba.
Oh shit. Yanzu ba a samu hotel ɗin nan ba? Gashi na yi magana da Mansur ya faɗa min cewa lalle in dai muka missing ɗin shi wannan ranar fa ba za mu same shi ba har nan da wata 2.
Wata 2.
Ƙwarai.
Wai me ne ke faruwa ne? Me ne ba samu?
Wallahi kaga wai shooting ne zan yi sai na yi booking ɗin hotel. Shi yanzu aka kira na waya ake cewa wai ba za a samu hotel ɗin ba saboda ƙwallon nan da za a yi.
To amma muku tambaya, shi wannan shooting ɗin ba kwa iya a gidaje ne dole sai a hotel?
A'a, mukan yi a gidaje, to sai dai matsalolin wani lokuta ba ma samun gidajen ne.
To in dai ba za ku damu ba, zan iya ba ku gidana in zai yi.
Gidanka Alhaji?
Ah, haba. Ai ku dai Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
Really appreciate. Mun gode sosai Alhaji.
Wata tanka ɗauka ta fi ni gurin kasuwa.
Zauna na so mai magana.
Duba ba.
Wato Fadila, ya kamata ki fahimci cewa soyayya ce ta jawo hannu da ke muka yi aure. Kuma har muka kai i wannan lokaci muna zaune lafiya. To amma akwai 'yan abubuwa da suke faruwa kwana biyu da ban ji da bana jin daɗin su. Kamar yanzu daina cin abinci tare da ni, kin ƙaurace, ba kya saka min fuska, kullum kina cikin fushi. To gaskiya ni bana jin daɗi a ce kullum muna zaune da ke amma kina cikin fushi. In dai magana wannan yarinya ne Maryam, to duk abubuwan da kike gani in Allah ya yarda za su canja. In dai akan haka ne kike fushi. Na riga na miki bayani tun a baya. Dangantakar mu bata wuce yadda na dinga gaya miki a baya ɗin nan.
In har ka ce baka son ganin ɓacin raina, to me isa kake tare da abin da yake ɓata min rai bayan cewa ka san cewa wannan abin da kake tare shi ke ɓata min rai, kuma ka ce kana so na kuma baka son ɓacin raina, ba za ka bar abin da bana so ba?
Na ji ki. Insha Allah kuma na miki alƙawari komai zai canja. Saɓanin waya dai da muke da ita. Waya wannan ba komai ba ne ta bugu an gaisa. Kin gane ko?
Allah ya sa.
Yawa sai kuma abu ɗaya da nake son gaya miki. Za su zo gidan nan sati mai zuwa. Saboda na gayyace su za su zo su yi shooting a gidan nan.
Suwa?
Su Maryam Ahmad ɗin. Dama hotel suka kama. To kuma sai
A'a da ba sai ka kai da nisa ba. Dama dalilin da yasa ka zaunar da ni kenan, kana min daɗin baki, kana min kalamai haka haka. To tsaya ka ci in gaya maka. Babu wani ɗan fim, babu wanda ya isa ya shigo cikin gidana ya ce zai zo yi min shooting ɗin fim. Wallahi babu. Na gaya maka, kama canza tunani.
Kinga, Fadila. A matsayina na mai gidan da nake magana, ba fa shawara nake nema gurin ki ba. Ina so in gaya miki ne kawai saboda ke matar gidan nan ce. Ya dace a sanar da ke akalla ko ba komai ba a zo dai a tada gidan nan fes fes, ko ba haka ba? Saboda su ji daɗin yin aikin su da ya kamata. Ba shawara nake da ke ba, ni kaɗai na gina gidan nan, ko kuwa? Ko mallaki mu ne ni da ke?
Yayi, Allah ya kawo su lafiya.
Salam, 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 salam.
Okay, to ya kawo. Yawa, to da kayan costumier, sorry. Yalla bai, bismillah. Dan ba mu guri koma gefe. An fara aiki. Aha. Mansur. Mansur, Maryam. I have ku riƙe line. Line sun Okay, to.
Kamar
Gyara abin. Yawa to. Gyara wani abu. To, ɗan da haka. Yayi, ya isa. So za mu fara. I have ku riƙe lines ɗin ku. Action!
Mansur. So fa nake ka gaya me yarinyar nan ta zo ya cikin gidan nan.
Kin gane, ki haƙuri, zan yi miki bayani. Kuma sa'an nan akwai wani daga ciki ne nake ji.
A roƙe ta ko
Ya zaki kunna DVD ki kuma ƙure ƙarar bayan kin san cewa zai bata masa aiki? Haka ake yi?
Yanzu shi kenan saboda suna shashancinsu sai a ce ba zan ci karatun Alƙur'ani ba.
Ni ban hana ki saurara karatun Alkur'ani ba. Amma ki bari mutanen nan su yi abin da su suka masu mana baƙin mu ne fa.
Oh. Yanzu saboda Allah kenan ba zan saurari karatun Ƙur'ani ba sai sun gama abin da suke tukunna?
Ke kar ki gaya min magana banza. Kin gane ko? Na fahimci cewa wani abin da gayya kike yi. Tun da muke da ke a gidan nan kin taɓa kunna karatun Kur'ani kin ƙure haka? Kin taɓa kunnawa? Sai yau da kika ga cewa mutane sun zo, wato shine kika ganin ya dace yau ki ko? To bari in gaya miki. Allah yana duba niyyar ɗan adam ne. Wannan karatun Kur'ani da ke kunna, kin kunna shi ne ba don wani abu sai don neman magana. Kuma wallahi in lada ki nan zaki samu a wajen Allah ba ki samu ba. Ni dai na gaya miki. Kar ki sake kunnawa, ki haƙura mutanen su tafi, in suka tafi zaki yin abin da kika ga dama. In kuma kika sake kunnawa ranki zai ɓaci.
A ba ku.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام
Ka balla kai zaka gyara, amma ba zan buɗe ba wallahi.
Akram bashi kawai.
A'a, ba damuwa, bari zan mata magana. Da Allah bari ku yi haƙuri.
Ka san mun saba da irin wayannan matsalolin. Kar ka damu. Ba ta so a yi ne.
Ya za a yi ni da gidana a wulaƙanta ni a gaban jama'a, haka ake yi? Fadila! Fadila, ki buɗe ƙofar nan.
Kaga, kwantar da hankali. Ku yi haƙuri. Mun gode da irin ƙoƙarin da kai mana. A da Allah ku haɗe kayan ku gaba ɗaya.
Da Allah ku yi haƙuri. Maryam. Ni zaki wulaƙanta? Eh? Ni zaki wulaƙanta? Eh? Ni zaki mai da ba san abin da nake ba? A gaban mutane, tarin mutane ki wulaƙanta ni, ni zaki mai da ban san abin da nake yi ba. Ni zaki yi haka? In gina gidan, in ɗauko ki in kawo ki cikin gidan in saki, sannan ki ce zaki wulaƙanta ni? Ke zaki nuna min abin da zan yi a cikin gidana? Wato ke abin da ke so zai yiwu, ni abin da nake so ban isa ba kenan ko? To wallahi biki isa ba. Kin gane? Ya kamata yau in nuna miki huruminki a gidan nan.
Akan yar iskar budurwa ka za ka sa hannu kamare ni. To na isa. Na isa. Ai ni raina burina ya cika. Na ji daɗi har cikin ƙasar raina don kamare ni ban ji zafi ba. Wallahi ban ji zafi ba saboda abin da kake so ai na hana ai. Ba a isa ai fim a cikin gidan nan ba. Babu wanda ya isa yi fim a cikin gidan nan. Wallahi ina cikin gidan nan babu. Wallahi.
Shikenan. Yau ɗin nan ita ya kamata zama rana ta ƙarshe taki a gidan nan. Amma ba zan yi haka ba. Zan aje ki a gidan nan sai kin ɗanɗana baƙin cikin da baki taɓa san zaki ɗanɗana ba. Maryam ko? Ba akan take yau an abubuwan ba? To shikenan. Ni daga yau da na ɗauki Maryam a matsayin jaruma wadda nake ƙauna, amma daga yau ta zama soyayyata. Santa nake kuma wallahi kin ji na rantse wallahi sai na auro ta. Duk abin da zai faru ya faru. Kin gane ko? In so in kashe kanki zaki da baƙin ciki, ki kashe kanki.
Auren Maryam? Ka auro Maryam a cikin gidan nan in gani. Eh, ka auro Maryam na gaya ma a cikin gidan nan mu gani.
Kuma mu zuba ni da kai. Billahi lazi idan ka auro yar fim yar iska a cikin gidan nan, wallahi rayuwarka ka dinga zuba nadama kan nadama kenan har ƙarshen rayuwa.
Ai na gama nadama. Wace nadama ce ta rage? Na auro irin ki jaka dabba wadda biki san darajar kanki ba, biki san darajar mijinki ba, biki san hurumin ki ba, biki san hurumin mijinki ba, biki san abin da zaki daɗaɗa wa mijinki ba, biki san yadda zaki kyauta wa baki in mijinki ya gayyace su gidanki ba. Sannan ki ce nadama? Me ya rage a nadama? Saki gani bakin ciki ne wallahi kin fara ɗanɗanawa kenan.
Kowane irin suna da kaga dama ka kira ni da shi, ba jaka ba ko ma me ka kira ni, wallahi tallahi idan ka auro FM a cikin gidan nan zaman lafiya an dina, wallahi sai na yi mutuwar kasko za a cikin gidan gaba ɗaya sai na ƙone mu, wallahi duk kowa ya rasa rayuwarsa wallahi. Kuma mu zuba da ni da kai mu gani dan halakka a fasa.
Ni mai gidana sam baka kyautan ba. Haƙƙina aure na san baka duba ba. Gani gidanka kamar ba taka ba. Wata tanka ɗauka ta fi ni gurin ka san baka duba ba.
Ina jinki. Amma gaskiya ina mamaki Abdulhakim din ne zai faɗa haka? In koya haka gaskiya bai kyauta ba.
Umma, ai abin da na gaya miki gaskiya ne. Abdulhakim ba shi da abin yi da wuce maganar FM ɗin nan. Haka za ki ga ba shi da aiki da ya wuce ya sata a gaban motarsa su tafi su dinga yawo a cikin gari. Babu wanda bai san wannan abun ba.
Ya saka ta a gaban mota ya ringa yawo da ita gari. Gaskiya ban yarda da maganar nan taki ba. Shari'a mutum biyu ba za ta yi ba da mutum ɗaya kawai. Dole sai kuna zaune gaki gashi. Ko menene daga nan gaskiyar za ta fito. Don haka ba zan yarda da magana ki ba. Ya haƙuri kawai.
Amma dai Umma idan biki yarda da magana ta ba, ai za ki yarda da yatsun marinsa, hannunsa, tafin hannunsa da ke kan fuskata. Kin san dai cewa Umma ba zan ɗauki hannuna in mari kaina da kaina ba.
Haka ne. Amma dai ki ƙara haƙurin ya zo ga ki gashi a yi magana sannan a gane mai gaskiya. In ba haka ba ba zai yiwu ba. Shari'a kuku biyu abun fa ya faru kuma sannan a ce ke ki zo ki faɗi magana a yarda da ita ba zai yiwu ba. Ki haƙuri kawai, Allah ya sauke.
Lalle yau dai dace da samun ya mai ilimi.
Abin da ke tafi da ni yanzu wani abu ne wadda zai baki mamaki saboda na san baki taɓa tsammanin sa ba. Amma abu ne wadda zan gaya miki in kuma ya ɓata miki rai da Allah da Annabi ina so ki yi haƙuri domin ba na yi ba ne da in ɓata miki rai. Amma da Allah in har biki amince da abin ba ki gaya min tsakani da Allah ba maganar wai kin min kara ko na abu. Kina ji ko?
To kai ai sai kwana kake ta yi ka kasa fitowa ka faɗa min menene. Kawai ka fito ka gaya mun ko menene ba komai.
Abin da ke faruwa shine ni dai na fara son ki ne a matsayin yar wasa. To amma wannan soyayya ta rikide yanzu kuma ta zama wani abu daban. Wannan abun kuma in har na bashi ban faɗa ba to na cuci zuciyata kuma ba ta yafe min ba. Ina da ƙudurin son ki da soyayya amma ta aure.
Eh, idan har na ce ba na son ka ne maka ƙarya. Ko ni karan kaina na daɗe da sanin hakan to amma bai kamata a matsayina ta ƴa mace ba riga ka furtawa. Jira nake da min lokacin da Allah ya kawo za ka furta min ka furta yau gashi ka gaya mu.
Anya kunnuwa na ta suna gaya min magana nan daidai abin da na suke ji daidai ne kuwa ko kuma dai kawai da kin tsara wani abu ne daga cikin irin sana'ar ku za ki gabatar min da shi.
To ai idan ba gaskiya ba ne kai karan kan kunnuwanka ba za su iya ɗauka ba.
Na gode Maryam. Yanzu zan gaggauta gaya wa magabata na su zo ke masa ki sanar da naki domin duk nema na tsakani da Allah to ya kamata a ce magabata sun san
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
Assalam Salam sallama na sallamar so, sallamar so, sallamar so. A zuciya ta sama taurari, sallamar so ne amsa. Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
A zuciya ta sama taurari, sallamar so ne amsa. Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama. A zuciya ta sama taurari, sallamar so ai amsa.
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama. Bara nake yi ne maula.
Komai ka faɗa ni zan yi ma.
Idan idona na kwalla.
Kar ka damu ni zan share ma.
Rufin asiri da kamala.
Wannan Allah ne zai yi ma.
Lalle yau ne dace da samun ya mai ilimi.
A zuciya ta sama taurari, sallamar so ai amsa.
Ga ya mai Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
Taho mu je gun dangina.
A kunya za ta hana
Ya saman kashi ne burina.
Na san wannan da bani.
Ina gudun wata ga zafi na.
Lallai haka ne ba ruɗani ne ne.
Takun ƙauna zan ma kwalilan wata mai kuɗi. A zuciya ga su taurari, sallamar su ai amsa.
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
A zuciya ga su taurari, sallamar su ai amsa.
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama. Saudiya zan je sauke farari.
Alima ai zan madari.
Bana buƙatar ya mai garari.
Ai kowa haka ne a gari.
To garin mu ƙauna aka tare.
Lallai ni ma zan zo sari.
Na hau katakan ƙaunar ki tamkar na sha zakami.
A zuciya ga su taurari, sallamar su ai amsa.
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
Gudu nake ne sassarfa.
Gane gane kar ki wuce kima.
A rana zan je na yi
Ni ma zani bi ki in samu makama.
Na baka zobe na azurfa.
Lalle yau kin min fama.
Ni yau da kai nake yin alfahari a ko'ina ba na juyayi. A zuciya ga su taurari, sallamar su ai amsa.
Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama. Zuciya ta sama taurari, sallamar so ne amsa. Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
A zuciya ta sama taurari, sallamar so ne amsa. Nuna ƙauna ga masoyinka shi yake sa so ai azama.
Shi yake sa so ai azama.
Shi yake sa so ai azama.
Maryam, na ji wani labari da ya ɗaga maka.
Wani labari kuma?
Labarin aurenki da ke yi da AA, an ce kina nema ki kashe wa matarsa aure.
To, ni ma dai haka na ji, kuma kawai rubuce-rubuce ne na irin 'yan jaridu da kuma surutan mutane.
Maryam, ba zan so haka ya faru ba, domin ke ma idan kika yi aure aka yi maki haka ba za ki ji daɗi ba.
Ni karan kaina na san da haka. Kuma in Allah ya soya da duk wani abin da na san ma zai kawo matsala zan ci gaba da kiyaye shi in Allah ya yarda.
Shikenan, na gode, Allah shi miki albarka. A rinka kiyayewa.
Taho mu je gun dangina a kunya za ta nani zaman kashi ne
Barka zuwa.
Na barka dai.
Assalamu alaikum. Barka da gida. Lafiya. Lafiya. Ya mutane. Lafiya lau dai ko?
A lafiya kalau wallahi. Umma ce ta turo ni akan maganan Fadila. Yau sati ɗaya kenan ta taho gida, har yanzu kai kuma baka biyo sawu ba, balantana ta ji menene faru. Shine ta ce in saurin zo in same ka kafin ka fita.
Saboda in ji me ke faruwa.
Eh to, abin da ke faruwa shine gaskiya dai ba wata matsala bace, domin ni dai ba ni nace mata tafi gida ba. Da kanta ta tafi. Sai nake tunanin cewa mai yiwuwa in ta gaji za ta dawo da kanta. Saboda haka al'amarin ta ni ya ɗauka kamar mutum ne kawai ya je unguwa zai dawo.
Amma kuma abin da ta ce mana cewa ta yi kama mare ta ka daddoke ta saboda ta hana ka mu'amala da wasu 'yan fim.
Dan mari na yi mari. Ka gane? Amma kuma dalili ne ya jawo har ne marin. Dalilin nan kuma ba wani abu ne illa tura ce ta kai bango. Sai na gaskiya ba zan iya haƙura da abin da take min ba. Sannan kuma magana FM ba wata bace illa Maryam Ahmad da kuka sani, wannan mai yin fim ɗin. A gane? Akan take magana. Saboda haka magana Maryam Ahmad kuma zancen aure ne ma yin tsakanina da ita. Kwanan nan ma Allah da za a yi auren. Alhaji? A halin da ake ciki ma yanzu dai kawai na kai kuɗin aure gidansu. Yanzu tura ni kawai a sa rana. Zan yi auren nan ne ba wai dan Fadila ta gaza akan wani abu ne. A'a, illa dai lokacin ayi auren ne dai na ga yayi, shi yasa zan yi auren nan. Daga ƙarshe ya kamata ku tsaya ku fahimtar da ita wani abu. Ba wani abu ne fa yake damunta illa kishi. To shine kawai dai za ta tsaya ta ɗan yi control ɗinsa.
To shikenan, zan koma, amma al'amura na mata dai a ci gaba dai da haƙuri.
Wallahi shi yake ta faman yi.
Ba a biye musu. Ka san tunaninka da nasu ba ɗaya ba ne.
Eh, ka san shi haƙurin fa da ba a yi ma da ba kai haka ba.
Wallahi ba zai taɓa sabuwa ba. Ya auro min ƴar fim a cikin gidana, wallahi ba za a taɓa auro ƴar fim a cikin gidana ba.
Ke kike auren shi ko shi yake auren ki? Wannan wace irin magana ce? Ki fatan Allah ya sa ta gari ce kuma ya ba ku zaman lafiya. Yana da damar da zai auri huɗu. An sake ringa wani zance.
Alheri. Ai ni ba za ta taɓa zama alheri a gurina ba.
Dole ku ta zama
Ba za ta taɓa zama alheri a gurina ba wallahi.
Wato ke ba dama haukan ke tashi, komai sai kin yi ƙoƙari kin lalata ko? Wannan auren ma banda Allah ya sa mun yi sa'a yana da haƙuri, wallahi da kin lalata shi.
Shikenan ya Abubakar. Kawai akan kwaci yanci na sai a ce min na zama mahaukaciya.
Yanci? Har wani yanci ne da ke? Wani yanci ne da ke? Yancin hana shi ya aure ne da ke ko kuwa yancin zaɓa mishi matar da zai aura? Ki daina yaudarar kanki. In kishiyar ta zo a kanki za ta zauna? Ba a kanki za ta zauna ba. In za ki ƙyale shi ya auren shi, ki ƙyale shi ya auren shi. A kanki aka fara kishiya? Senseless.
Kuma mutumin ma da yake da damar da zai auri mace har huɗu, ina ke ina yin wani damuwa akan ka ji wani zancen banza da na wofi.
Ki ringa mata faɗa umma. Gaskiya.
Ka ringa mata faɗa, kana nufin bana mata faɗa? Sai dai wannan halin ban san inda ta kwaso shi ba, sai dai ko gurin ƙawaye. Amma kana nufin zan yi mata wannan tarbiyyar ne? Haba.
Hello? Wallahi darakta, ai ba a gyara min rol ɗin nan ba. Ɗayan rol ɗin ne ya fi kyau. A'a, ni ban gama karantawa ba. To, shikenan, in na ƙarasa na gani. Lafiya baiwar Allah. Ba sallama ba neman izini sai ki faɗo cikin gidan mutane haka?
Ba shi ya kawo ni ba. Na zo ne in miki gargaɗi kuma in ja miki kunne akan cewa ki fita daga harkan mijina, don mijina ba tsaran ki ba ne.
Wace ce ke? Kuma wane ne mijin naki?
Abdulhakim AA shine mijina. Kina ji na ko?
Yanzu na gane fuskarki. Allah sarki, eh, ki ce ashe ya daɗe yana ƙaunata. Wannan shine dalilin ki da yasa kika yi min rashin mutunci a shopping store? Ga wuri ki zauna.
Ba shi ya kawo ni ba. Na zo ne ki ji abin da na zo gaya miki. Ba zama ya kawo ni in zo in zauna ba. Kina ji na?
Baiwar Allah, ni da AA muna ƙaunar juna kuma aure za mu ba shashanci ba.
Ai ni da ke ina ganin cewa matan mutum ɗaya ne, kuma ya dace da ni da ke mu zauna mu fahimci juna, ni da ke na ce ki zauna.
Fahimtar juna? Da za ki fahimci juna? Ai mun riga mun gama fahimtar juna tsakanina ni da ke. Ai kin fahimce ni cewa ni mata aure ce. Ni na fahimce ki cewa ke mai zaman kanki ce. Kin fahimce ni cewa ni daga gidan iyayena nake. Ke kuma kin fito yawon tazubar ne. Saboda haka mijina ba tsaran ki ba ne ba. Mijina namiji ne mai mutunci, ya fito daga gidan mutunci kuma mai kamala, ba irin ki ba. Kina ji, ki je can ki nemi daidai irin ki, ba mijina ba. Kin ji na gaya miki.
Babu wanda ya taɓa zuwa gidana ya faɗa min wannan maganar sai ki. Amma ko da yake na ji haushi kuma ba zan rama ba, saboda kin kasance matan mutumin da nake ƙauna kuma ke baƙuwata ce. Kin gani? Saboda haka ki faɗa min duk abin da zaki faɗa, in dai ba zan rama ba, saboda kar wata rana in ji kunya haɗa ido da ke. Idan kin gama duk abin da zaki faɗa, ga hanya ce.
Ana zata kina da abinci ko za ki faɗi ba daɗi. Yanzu nan gwada miki da me na zo. In miki ɗan iskan duka a cikin gidanki, in nuna miki kuma biki isa ba. Amma sai Allah ya taimake kin iya bakin ki, to abin da nake so da ke ki ji gargaɗi na, idan ba haka ba dukan nan sai kin sha shi. Aikin banza.
Kina kiɗan ki kina rawar.
Kina da ayyuka kwana 5 a Jos, aikin Aminu Saira kenan. Bayan kin dawo kuma akwai aikin Adam A. Zango da zaki a Kaduna. Shi kuma kwana 4 ne. Sannan kuma HRB shi ma Rabiu Ibrahim.
A'a, yaya ne?
Shi ma akwai aikin shi da zaki yi. Kwana 1 ne tsakani.
Tsakaninsa da na wannan Adamu? To ai kai akwai matsala ba na gaya maka cewa ina da biki ba ko ka manta ni? Kuma kaga in na fara mai aiki ba zai a ce na gama ba, zai shiga cikin bikin nan ko?
Gaskiya.
To sai dai a kira shi a mai bayani.
To ina ganin za mu shiftin abin kenan ko? Zan kira shi kuma a waya sai in faɗa mai. Sai a ɗan samu a shiftin ɗin aikin ko?
Ai sai ya fi sauraron magana ta, ni zan kira shi. Zan mai magana. Shikenan.
To ina ganin shi kenan.
Ba a hankali mai ci gari. Yau gashi ke ɗaya.
Ashe abin da ya faru kenan.
Me fa?
Bayan mun je gidan su AA shooting, matan AA ta koro mu, ashe ta biyo ki hannun gida ta kare miki tanadi.
To sai aka yaya?
Aiki ba ƙaramin matsala ba ce. Me zai kai ki yin soyayya da irin wa'annan mutanen masu mata? Mu ya kamata ki so wa'anda ba mu da mata.
Gaskiya ne, shi yasa na ga wa'anda aka yi da su a baya an riƙe.
Oke, rashin kunya zaki mun kenan. Bari in faɗa miki wani abu guda ɗaya. Kar ki ga ina kwantar da kaina ina nuna ina son ki ko ki nemi zaki mun wulakanci. Na farko dai kin san a film industry ɗin nan na fi ki aji. Kuma sa'an nan na fi ki matsayi. Wanda nake so in gaya miki, ki ba a hankali.
To ni yanzu ban da kai me na ci? Ai ban ce komai ba. Cewa ne in tai maka zafi Allah baka hankuri, ita na faɗa. Yawwa.
Mai ka biɗa ni zan yi ma gidan idona na ƙwallo.
Sai haƙuri ita rayuwa. Ka san harka ta aure zai yi wuya a ce auren nan an fara shi tun daga farko har ƙarshe an gama shi lami lafiya. Sai an samu wasu 'yan ƙanƙananan tsegunguma. To don haka ina tabbatar ma ƙila hajiya tsegunguman ƙananan jama'a da ke shiga da fita ta ji taimaka haka.
To amma iya yanzu kawai saboda tana fim sai a ce wai ba zan aure ta ba? Ko kuma a riƙa kawo wasu maganganun da ba su kenan ba? In fa aka tsaya aka yi la'akari gaba ɗaya fim ɗin nan sana'a ce.
A zahiri.
Yanzu ba akwai masu sana'a na banki ba. Akwai masu sana'a gidan rediyo, asibiti, talabijin, ga sunan zuwa masu ma zuwa kasuwa su kasa kaya. Yanzu sai a ce ba za a aure su ba saboda suna sana'a.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Kuma da ƙarshe in aka tsaya ka duba wannan abin, yarinyar nan in muka yi aure ma za ta daina sana'an nan. Za ta koma ne ta zauna a gida, zan buɗe mata business za ta riƙe ko kuma kasuwanci haka za ta riƙa juyawa kamar yadda Fadila take yi. A gani? Yanzu yaran na 'ya'yanmu ne. In a cikin zuri'armu ba a samu an aure su ba, haka za su zauna? Shi kenan su ba su da wanda zai aure su kenan.
Na.
Ni dai abin da ke so da kai, ka roƙi Hajiya akan maganan nan yadda za ta fahimta.
To ka gane ko Abdulhakim, insha Allahu Zan je in samu Hajiya kuma zan mata wannan magana. Sai dai in ɗan mai da kai baya kaɗan. Kai naka tunani a matsayinka na ɗa namiji za ka fahimci haka. Haka ni ma zan fahimci haka. Amma ga 'ya mace fa, in ka duba sai ka ga wannan yayi gabas ne, wannan yayi yamma. Ka gane?
To ni dai ka taimake ni dai kai magana da Hajiya.
A wannan ba wani matsala ba ne. Insha Allah zan je in same ta. Kar ka samu damuwa, kar ka ji komai wallahi.
To ya Allah sa dace.
Zan je in same ta. Amin dan Nabi Rahmati.
Daina kuka zaki, domin kuka ba shi da amfani ba kuma zai amfani komai ba. Laifinki ne ba laifin wani ba.
Yanzu Umma, saboda Allah kamar ni a ce tun da na zo gidan nan.
Ki yi haƙuri kawai, ɗan kuka ba shi da amfani. Me amfanin shi?
Umma, dole in yi kuka. Saboda Allah kamar ni a ce tun da na zo gida a ce Abdulhakim bai zo ya duba ni ba. Bai zo bi kwana ba.
Fadila, to ai laifinki ne ai. Laifinki ne. Abin da ya bani mamaki shine yadda kuke son juna da ke da mijinki, kuke ƙaunar junanku. Amma wai a cikin jama'a, a cikin baƙin shi ki ci mishi mutunci. Na rasa me yake damun ki wallahi.
Ya Abubakar, dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Ka taimake ni ka je ka samu Abdulhakim ka ba shi haƙuri. Ka gaya masa cewa daidai nake da in ba shi haƙuri, don Allah ya yi haƙuri.
Yanzu kin yi nadama kenan.
Ina yawan yi miki magana ki rinka ɗaura kanki ko?
Za mu ga yadda za mu yi. Za mu gwada ba shi haƙuri mu gani.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai.
A barka dai.
Daga ina fa?
Sunana Abubakar, yayan Fadila, matar AA.
Au. Ka ce yayanmu ne, sannu da zuwa ya gidan. Sannu sannu.
A Maryam, wato wani alfarma na zo nema a gurinki.
Na me fa?
Na san yadda kuke da AA. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninku wanda aure kuke da niyan yi. To ban zo miki da niyan in ce miki ku fasa aure da AA ba. To amma ina so ki taimaka ki saka baki ya dawo da Fadila gidanta.
Haka ne, watan kai ma ka ce wani abu. To amma kana ganin ta yaya zan bullo ma AA da wannan maganar har ya ɗauki Fadila ya maida ta cikin gidanta?
Alhamdulillah. Mace ce ke, ke kin fi kowa sanin sigar da za ki bi ki convincing ɗin shi ya dawo da ita. Ki yi haƙuri.
To shikenan, ba wani abun Allah yadda zan mai magana, ba komai.
Abdullahi, na kira ka ne domin na ji an ce iyalinka ba ta gida.
Haka ne.
Ya kai haka ta faru?
Haka ne ƙwarai, Fadila a halin da ake ciki ba ta nan, ta bar gida. Amma kuma abin da ya faru shine na gayyaci mutane ne su zo shooting gidana. Wato ɗaukar shirin fim da suka zo sai kasance ta yi wasu abubuwa na rashin kyautatawa a gaban mutanen na yi mata magana. Abu dai da ƙarshe har sai da ya kai ta kulle ƙofa. Ina buga ƙofa ina ce mata ta buɗe ƙofa, ta buɗe ƙofa, ta ƙi buɗewa. Ta wulaƙanta ni a gabansu. Kaga irin wannan bai dace ba. To da ƙarshe muka samu matsala da ita. To kuma bayan samun matsalar nan shikenan sai ta fito ta tattara kayanta ta tafi. Ni ban ce mata ta tafi ba, kuma tunda ta tafi ba ta dawo ba.
Wato gaba ɗaya aikin yarinta ta gitta. To amma abin da nake so da kai, do Allah ka yi amfani da tunaninka da hankalinka na ɗa namiji. Ka ji ka zo da iyalinka ka dawo da su gida. Do Allah, shekara da shekaru kuna tare ba abin da ya taɓa gittawa.
Sai dan wannan kai tunani mana Abdullahi. Tunaninka kai ɗa namiji da na ƴa mace wallahi ba zai taɓa zama ɗaya ba. Don haka ka je ka taho da iyalinka ku zauna cikin lalama, za ka yi nusar da ita ga kuskurenki ga kuskurenki. Tun da kuke har koyi ake da kowa, ina fa komai na zuwa kunni na, komai da ka sani.
Maryam, me dalilin da yasa kika ce mu zauna?
Ni ma so nake mu tattauna wani abin da yake da muhimmanci a rayuwarmu.
Ina sauraron ki.
Eh. Kaga zan aure ka ne don mu raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a gaskiya bana jin daɗin halin da Fadila take ciki.
To me kike so ai kenan?
So nake don Allah ka taimaka ka maida ta ɗakin ta kafin lokacin auren mu. Saboda kaga wannan abin a kaina ne ya faru, ko ba haka ba? To ni kuma kaga biye a ce in sa ido in shiru in ƙyale ban yi wani abu a kai ba.
Kwarai kin ce wani abu. Amma kin san kin bani mamaki. Akasarin mata ba za su furta irin wannan kalmomin da kika furta ba.
To ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma hakan da na yi shi zai kawo mana zaman lafiya a tsakaninmu.
To, hakikanin gaskiya ni kaina wannan abin da kika faɗa na daɗe ina nazari a kansa. Domin na san ba ƙaramin so na take yi ba, ni ma kuma ba ƙaramin son ta nake yi ba. Iyaye na ma sun magana akan maganar dawo da ita. To amma wato na ɗan bata lokaci ne saboda ta ɗan wato daɗe ta gane kuskuren da ta yi. Kin ga wannan sai ya zama darasi a gare ta. To abin da ya sa kenan. Shikenan. Fadila, na zo ne saboda in yi bikonki in mai da ke ɗakinki.
Na gode.
Amma ina son sanar da ke cewa an sa ranar auren mu ni da Maryam. Kin amince da haka?
Na amince. Abdulhakim, ka kamanta cewa ni mai ƙaunar ka ce. Kuma dole in so duk wani abin da kake so a rayuwa. Kuma na fuskanci soyayyarka da Maryam ba ƙaramin abu ne ba. Maryam, dan Allah ki yi haƙuri da abubuwan da ya faru a baya. Na san na miki laifi. Na yi miki abubuwa marasa daɗi, amma biki kalle ni ba. Na je har gidanki na ci miki mutunci, ba irin maganar da ban gaya miki ba, amma kin yi shiru kin ƙyale ni. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba komai Fadila, ai ke yata ce, kuma ni 'yar fim ce. Dole ne in kyakkyawan nuni don wasu su gani su koya. Kuma 'yar fim ba taɓa ba da matsala a zama ba a gidan mijinta, sai dai idan ita 'yar abokiyar zaman nata ne ta yi mata nuni ga haka. Ba komai.
Mai ka biɗa ni zan yi ma idan idona na ƙwallo kar ka dama ni zan share rufin asiri da kamala wannan Allah ne zai yi ma. Lalle yau ne dace da samun ya mai ilimi.
Je gun dangina a kunya za ta hana ni. Zaman kashi ne burina na san wannan da fari. Na gwanin wata gaza.